Kaga tsakanin mu da bara zuwa cikin ka ji sati ɗaya ba saboda.
Yaka yaka.
Shine in an ce Qur'ani ya haɗa da tarbiyya ta musulunci. A yau ba sai gobe ba, idan mutum yana da hali sai ya ɗau ɗansa ya kai shi makarantar St. Luke ko St. Thomas, saboda nan ne aka fi iya ba da gaskiya da shi. Amma sai ka ga babban ma'aikaci na gwamnati ko na ma ma'aikatar ilimin, in ka ji da za ka je ka yi sansan ka ƙirga 'ya'yan waye da waye a waɗannan makarantun na faɗa, wallahi sai abin ya baka mamaki. Bayan shi wata ba wannan ya je ba, to ka gaya min yadda ka kai wa ɗanka inda aka dasa masa wata guba wanda duk shekarar ma suka za su kafa ta misali. Kamar yadda mutum yake fatan cewa idan ya tafi da wani babban ɗansa ya tarbiyyance sai ya ci gaba da abin da ya riga ya bari. Wannan kuma za ka zuwa gani kai da kanka ka dasa shi a guri mai haɗari. Ka gaya mun idan zai fara guba, kamar da yadda wani ba ke nuna cewa na koya wa ɗana harbi da guba da kibiya mai doki, da ya tashi gwadawa a kai na ya fara gwadawa. Kaga da kyakkyawan abu ya fara masa kansa zai nuna, inda nuna masa iya ji kan na baya kafin ya ji kan wani bare mahaifin nasu zai fara jika. Allah ya saka da alheri. Maimakon masallaci ya ce bai sa masa suna na gari ba, sannan ainihin uwar ba a tsari na addini ta ja ta burge shi ba. A kuma yanzu abin da yake faruwa kenan. Ba ma babban musiba a yaya na malamai. In ba za a haka ba shi ne za a ga an yi mutum ya yi rago da wasu ya kare ɗan malam. Malam wata kilma ya fara sun masa jagoranci na gari, amma shi na aura maka ita a bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mawuka ce da cinta da ciyarwarta da tarbiyyarta suna hannunka. An tsora maka wani nauyi akan nauyinka. Wata ke baka sauke na kan bama, domin kai ma da za a yi maka jarrabawa menene Allah yake a kaza, menene yake a kaza. Idan jarrabawa ce wata ke sai a baka taya mota, ba za ka ga komai ba. To kuma da na ce Allah ya dora maka wani abu ke da nauyi akan nauyi kenan. Dan haka duk wanda Allah ya danka masa wannan tarbiyya, to lallai ya san ba ƙarami ba ne. Wannan ɗaya daga cikin wato ciye-ciyen shi ne tsoron Allah ya tafi, sannan kuma rahama ta daga zuciya shi ne na biyu. Sannan a lokacin da ya zama ba rahama a zuciyarsa, domin zai akwai tarihi ba wani misali da ya zuwa Qur'ani ka karanta ba a rayuwar mu kamar da ake faɗa za a tunatarwa cewa za ka samu wanda Allah ya ba shekaru a wannan rayuwar za ka ga yana da ƙwarewa akan wasu abubuwa zai kauce da kansa. Mutumin ƙasar nan wani lokacin idan ya samu sai ga kamar tunaninsa inda yake kallo baya kallo sama da nesa, wanda kuma sai ya zama sai tarihi. In ka tara ɗin kuma an ban maka da ita, in ma ba ban maka da ita ba, kamar yadda ya faru a wata unguwa nan. In zo wani ba ya tashi a biyar ga maƙocinsa, amma wata ba ta kama gidan maƙocin nasa ba. Iya shi kaɗai a ta dabbobi da suke ɗaura aka ce wato maimakon ma igiyar wuta su Allah ya tsare da ita. Amma duk abin da ya tara, hatta wani ciniki da yake aljihunsa, wani da ta kawo jikin zai zuwa wani da rahama sai ake tsarewa, sai ga baya ganin komai, baya tunanin wannan wanda ba ƙaramin asara ba. Da ya isa an hankalta masu matsanta wa bayan Allah ɗin da an rasa dukiya, an rasa rayuka, ba kwanciya hankali. Sannan ma wasu sun yi da mutum yake samu bawa mutum ne suka rasu a irin wannan sakamakon rashin da wasu bayan Allah ɗin kaɗan suka takura mana. Dukiya nawa ce ta ƙone wanda ba su gani ba. Yanzu da ka ji gobara ta tashi a can, ka ji misalin biyan ta tashi. Sannan kuma in ma mutum gari ne wasu ɗan yawon kuɗi da sauransu, ka ji ka kwana gidan mai kawo kamar wani mai gadi. Wanda ba musiba ba ce. Amma za ka ta mamakin irin waɗannan ga shi Ƙur'ani da ake magana ko wanda ya tara irin wannan gidan fulawa wanda za a ga an mutum allocation sun yi aikin zama haka. Gani muka yi ƙuƙu ba labari a gaya mana ba. Idan ana gaya mana irin yadda Allah ya cikin Alƙur'ani da sauransu to da mana. To Allah ka shirye da mu masu wannan halin, Allah ya gane da sun san cewa ba su kaɗai ne ba, kuma wannan dan an tara ba zai amfani mu duniya da lahira ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي الله أكبر. لا إله إلا الله.
الذي فضل شهر رجب وأوجب علينا تعظيمه فوجب، هو شهر الله الأسام الأصاب، قدره بين الأنام وفضله في الجاهلية والإسلام. من صام فيه 10 أيام كتبه الله من السعداء. فسبحان من من به على الوجود وأنعم فيه بالفضل والجود، فمن اجتهد فيه بلغ المقصود وكان من الفائزين عند الله غدا. أحمده سبحانه وتعالى على ما أنعم، وأشكره على ما أعطى وتكرم، وأستغفره من الكبائر واللمم، وأتوب إليه متوكلا عليه متعمدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له ولا ندا له ولا ندا له ولا وزيرا له جل وعلا، ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي جاءنا بالبينات والهدى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين أبدا، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله الملك الله، وأنهاكم وإياي عن أكل الحرام، وأحذركم عن الخطايا والآثام، كي تنالوا الخيرات والهدى. وأكثروا في هذا الشهر من الصيام، وقوموا في الظلام الليل والناس نيام، وأطعموا فيه الطعام وأفشوا السلام. هنيئا لمن عمل وجد فيه مجتهدا. ألم يان للطرف الجامد أن يدمع؟ ألم يان للأذن السماع أن تسمع؟ ألم يان للقلوب القاسية أن تخشى؟ ألم يان للذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله من قبل أن يدركهم الموت فلم يجدوا لهم سندا؟ يا هذا، تصرم أمورك وأنت للتوبة مماطل، كلما دخل عليك زمان وأتت بالتوبة إلى قبيل. ألم تعلم أن رجب أول الشهور الفضائل جعله الله للخيرات موردا؟ إذا دخل رجب وأتى بالتوبة إلى شعبان، فإن جاء شعبان قلت سوف أتوب في رمضان، وقد انتهى غالب الأيام والزمان، وأنت مصر على الخطايا سرمدا أبدا. فيا أيها القارئ، أنت عظ، بما تقرى. ويا أيها العالم, تقرب بعلمك إلى الله, وليرجع المفتري عما افترى قبل الوقوف بين يدي الله غدا. الحديث. قال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة نهرا يقال له رجب، ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل، فمن صام ثلاثة أيام. Sallama da fatan alkhairi, da fatan wannan al'amarin da muke ciki, Allah ya tallafa mana alkhairi. Kuma wannan ƙasa ta mu dai, wannan shekara da muka zo so muke ciki, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka zauna, in kuma ka ƙi yanzu nan za mu sa a kama ka. Fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. To, a yanzu a taƙaice kafin shigo sai ga wani kuma abin mamaki. Irin abin nan da ake kan fitila, sai ga shi Alƙur'ani ne a rubuce a jiki. Irin abin da ake rubuta Alƙur'ani shi ne aka yanyanka ake kan fitila da shi, wanda ƙarshen ta ba a masa ko a kan hanya a sa. To amma kaya sun je gindin kaba. Yanzu ga shi za mu nuna jama'a. Kuma ga daman masu isar da sako a nesa, ɗan gidan rediyo, za mu ba talabijin su ma su je su nuna. Irin wannan al'amari ya kamata lallai a kula da irin wannan. Ba ƙaramin barna ba ce. Saboda haka ya kamata lallai a kula da irin wannan abu da ake ciki. Don ke, kuma muna yi wa Allah godiya, ko muna sanar da dukkan wanda suke taimaka mana akan aini, akan wannan hurma da muke wannan wata. Wanda ke Malam Ibrahim ya yi magana, amma muna magana akan yin azumi a wannan wata ba wajibi ba ne, amma mustahabi ne. Akwai gwaggwaban alheri. Ga shi hadisin manzon Allah ya yi magana. Wanda ya azumci watan nan uku, ya yi azumi uku a cikin watan, ba an ce wai rana kaza da rana kaza ba, an so dai ka yi azumi uku a cikin watan. Rajab ka yi uku, Sha'aban ka yi uku, to kamar ka azumce ranar ne. Kuma har akwai wata ƙorama da take kwarara, wato ruwanta ya fi nono haske, kuma ɗanɗanonta kamar zuma, ko ya fi zuma. An ce ba mai shan wannan sai wanda yake azumin wannan wata. Allah ya mana muwafaqa. Saboda haka, kuma masu azumce watannin gaba ɗaya ko kwanuka ko masu yawan taɗawu'i, su ne waɗanda Allah yake wa, wato ranar tashin kiyama ake turo mala'iku su tare su da ruwa a sahani da ƴan shiloli na aljanna. Ana rigimar tashin alkiyama, su ko suna can inuwa tare da mala'iku, suna musu inuwa, suna karɓar bakuntarsu, suna ɗebe musu abu saboda yunwa da kishirwa da suka yi, amma in sun yi dan zatin Allah. Ko muna fatan da wannan za mu shi ne muka sa a kawo ne don kowa ya shiga cikin lada. Irin wannan kowa da ake saka da yi gwargwadon iko na bankunan nan da ake kawo a nan masallaci, shi ne muka sa ake kawo bulan da za a ƙarasa da shi. Za mu yi addu'a ta musamman akan wannan. A yi salati 10 10 ga Annabi. Salati 10 10 ga Annabi. A karanta ƙul huwallahu uku ga walidanku da walidan walidanku. Ayatul Kursi da Li'ilafi. Allah ya ba su lafiya. Mata da maza, Allah ya ba su lafiya. Ya Mu'afi, ya Mu'afi 12, Allah ya ba su lafiya, Allah ya mai musu kafara.
Qaulan min rabbir rahim 16 shida da mu da ƙasar da garin baki ɗaya, Allah ka tsare mu ka saka mu cikin amincinka dan alfarma annabi, dan albarka addinin Islam. Da bayan Allah da suka tsaya suka taimaka mana akan wannan aiki na masallacin nan, Allah ya zama jagoransu, Allah ya zama wakilinsu, Allah ya taimake su, Allah ya zama jagoransu, Allah ya taimake su don alfarma annabi, Allah ya kiyaye. A karanta alam tara kaifa kafa ɗaya, abin duk da zai zo ya tashi hankalin ƙasar mu ko garin mu ko unguwar mu ko a kawunan mu, a koyo ko a sarari, na mutum ko na aljan da ya so, Allah ka isar mana da shi, Allah ka tafiyar mana da shi, Allah ka mana hijabi da kanin mu da shi. Mun san shi ba mu san shi ba, Allah ka gaggauta mana maganin sa. Da munafukai da muke tare da su, da miyagun mutane na koyo da na sarari, da miyagun ƙasashe da suka sa musulmi da musulunci a gaba, Allah ya rage lamarin su, Allah ka yi daidai da kawukan su. A karanta Fatiha da salatul Fatihi. Farkoki na zumunci da na addinin musulunci Allah ya ɗinke mana. Allah ka haɗa kan al'ummar annabi. Mummunar fahimta da take tsakanin musulmi da musulmi Allah ka yaye ta, Allah ka fahimtar da mu, kuma Allah ka haɗa kan ƙasar nan ta zama ƙasa guda ɗaya kwakwara, mu haɗa kai. Allah ya haɗa mu, ƙasa ce mai albarka, mai ƙabila daban-daban, to Allah ka haɗa kanmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka sa mu wani da duniya lafiya, Allah ka kiyaye mu riba ta shaidan dan alfarma annabi. Kuma wanda duk yake da wani fanɗararre ko fanɗararre Allah ya shirya masa dan alfarma annabi, dan albarka addinin Islam. Ya man amara jamila wa salata biha wa lam yu'aqib al-yamin wa lam ya'tika fikra wa ya azim al-azim ya san tajawi wa ya wasi'a kulli maghfirati wa ya wasi'a al-yadayn bi rahmati wa ya sami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karim as-safi wa ya azim al-manni wa ya muqil al-asrat wa ya munzil الدنيا من غير استهلاكها. يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، نسألك الله تجعل بركتي في بلاء الدنيا ولا في عذاب النار. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ku dinga wucewa, ku dinga wucewa ba kai, wuce kawai. Ka ana ɗaukar hoto ka ɗauki na.
Na abubuwan da za a yi
Zan yi shi saboda
a wurin mun ga da lokaci mu sai mu mai da shi
na yi masa magana akwai wanda suka taimaka yadda ya kamata cikin lamarin nan.
Madalla.
Ga shi ma kamar alƙawarin injin ba ba.
In ka ga dama yana kawo mana yi.
An gaya mana wani lokacin da aka wannan ai da mun
Ko ba roƙa muka yi za ka ba.
aka ta share masa addu'a.
Ne za ka yi musu bayani.
Eh, kafin labarin ya bar sa ai ya
Turo malam ya zama.
Za a yi. Ta su a gida na.
Ya san me yake
A ƙwarai da gaske.
Masallaci da kuma irin taimakon da ake buƙata daga wajen jama'a, sannan kuma irin zai so yi kyau a gode wasu waɗanda suke taimakawa domin wasu su yi koyi da wannan aikin Allah.
Kamar da kake.
Wannan abu ne muhimmi, mun gode wa Allah sirrin wa jahara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa huwa hasbuna wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wato ala kulli halin kullum muna yi wa Allah godiya akan wannan aiki da muka sa gaba na masallaci. Domin kuwa ya isa masallacin juma'an nan na irin akwa ya isa mu gode wa Allah. Ba irin matsalar da ba a shiga ba, amma mun gamu da taimakon Allah, da taimakon bayin Allah, da taimakon mai martaba sarkin Kano da hakimi da su Alhaji Baballe da ainihin waɗanda suka assasa wannan masallacin, Alhaji Faruku Labaran, da shi kansa Alhaji Ibrahim Arab wanda yanzu ya yi bugi ƙirjin nauyin ma kusan shi ya ɗauka yanzu yake tafiyar mana da shi. Saboda haka abin da za mu ci Allah ya saka da alheri. Domin munaran nan, wato wannan aiki da ake yi ba mu fara shi ba domin ba kwamiti, sai wa'azi da muke yi wa mutane kan ga irin yadda ya kamata mu yi, kuma mutane suka wasu sun yi alkawari. To amma ka san nasibi ne, sai mutum yana da nasibi, ko da yana da kuɗin. Eh, ko da mutum yana da kuɗin sai yana da nasibi, domin aikin Allah ina da wuya, domin aljanna babu abin da yake kewaye da ita sai abinci, wuta kuma ba abin da yake kewaye da ita sai sha'awa. Da aiki ne na wanda za ta futa yanzu na za ga an gaggauta an yi saboda sha'awa, tunda ko aikin Allah ne dole ya zama da nauyi domin ba sha'awa a cikinsa. Saboda haka wannan al'amari muka yi wa'azi cewar alhamdulillahi jama'a su zo su taimaka saboda zatin Allah. Wasu sun zo sun taimaka. Akwai wani mutum wanda ni dai Allah ya sani ban taɓa ganinsa ba sai a irin wannan wa'azin, wani ne ya gaya marma ya zo shi Alhaji Aminu Habibu, shi ya geta masallacin mata, ko ba haka ba? To akwai irin waɗanda suka tattaimaka da dama, akwai sunayensu, ko yana buƙatar mu dan bayyana wasu ko? Wato akwai kamar shi wannan bawan Allah da muka faɗa, akwai Alhaji Ibrahim Araf wanda shi ya ɗauki munara hasumiyoyin nan guda biyu, shi ya yi su gaba ɗaya, ba wanda ya taimaka masa. To shi kuma Alhaji Aminu Habibu shi ya ɗauki wannan masallacin mata. Akwai Alhaji Sani Rano ya taimaka da siminti. Akwai Alhaji Garba shi ma ya taimaka da bulo guda 100. Akwai wani Alhaji Sani Coca-Cola ya taimaka da siminti biyu. Akwai Malam Uzairu ya taimaka da ₦1. Akwai Malam Isa masu ₦200, masu ₦100. Akwai Alhaji Sale ɗan Gero, ya farko shi ya taimaka kafin a sa wannan gini da ₦2,100 wanda aka farki ainihin wato famfuna, aka je aka siyo kaya. To Alhaji Faruku Labaran shi ma da na ce da abin ya yi nauyi ya kawo mun ne, shi ma ya kawo 2,000, ko ba haka ba? To 2,000n nan nasa shine aka siyo bulo aka ci gaba da gina ɗakin injin nan da gwamna Kabiru Gaya alkawarin zai ba mu inji. To kuma Allah bai ka injin ba. To Alhaji Ismaila wani shi ma ya taimaka mana. Alhaji Aminu to shine Habibun dai. To kuma sai kuma irin wannan samun da ake a masallaci, mai kwabo, mai ɗari, mai naira, gwargwadon iko. To shine abin da aka samu wannan ƙwariyar masallacin ginin, babu wani wanda ya bugi ƙirji ya yi shi ainihin ƙarin, domin mun fasa masallacin uku, an ɗebo kashi biyu aka ƙara masa a waje, kuma irin yadda yake fasalinsa, tsarinsa, zal ɗinsa a ciki haka aka yi mara. To alhamdulillah, duk abin da ake da taimakon Allah ne da taimakon mutane. To da abin ya kai ya kawo, To shi Alhaji Ibrahim Arab na ce to ya shigo ya gani da yi sallah ciki, ce ashe ban yi komai. Na ce wallahi kai alhamdulillah. Bayan ya gama wancan nasa, to kuma yanzu ba zato ba tsammani sai ce ai aiki yana nan. To shi ya ɗauki yanzu nauyin, ban aune ba sai na ga katakon nan gaba ɗaya ya aika an kawo shi da masu aikin na raftar da komai da komai, domin da an tsaya ana shawar-shawaren yadda za a yi. Kuma ya kawo masu aikin kwandi da kuke cewa na wayari, ya sa aka siyo abin duk, ya sa ake ta yin aikin. Yanzu dai a taƙaice aikin shi yake yi a yanzu, shi ne ya bugi ƙirjin yake taimaka mana.
A kan kallawo shi gwamna ya kawo injin?
Gwamna Kabiru Gaya bai kawo inji ba, kuma ya yi mana alƙawari. Ni ɗin nan na je na same shi, na samu mataimakin gwamna, na samu Sa'idu Bala, na je wajen sau nawa ko yaushe har sun ce an yi afrubin an biya kuɗin, sun ce da ni an biya kuɗin. To kuma har yanzu ba mu san inda ya makale ba, amma kuma ko kwa binciko mu ba ba sun ce an biya.
Insha Allah. An ce an biya kuɗin, wato wannan dai yana wajen wato Directorate na Religious Affairs ke.
Eh, ba mu san inda yake ba dai.
Eh, to ai dole na ne.
Religious Affairs ne.
Saboda haka nan wajen Sa'idu Bala akwai abinsu ya yake da suna.
Bala shi ne.
Eh, to sai ku tambaye su wanda yake sun an biya wa kuɗin nan, to su za su iya sani.
Da har yanzu ana son wannan janareto.
Dan har yanzu gashi generator bai zo ba, kuma kun ga ina kuma kuna kallon abin da ake,
Ana kuma ɗauki mana wuta.
Kuma ruwan nan kwana 3 ne.
ko ba haka ba? To saboda haka wannan shine abin da ake ciki. Kuma alhamdulillah wannan aiki da muke yi da taimakon Allah ne, da taimakon ainihin jama'a. Ba gida gida muke zuwa, ba wai wata unguwa muke zuwa muna neman taimako ba, a'a. Abin da kuka ji ɗin nan a masallaci mun wa'azi, wanda zai taimaka ya taimaka, shikenan.
Zai taimaka.
Ba wasiƙa muke rubuta wani mu aika mana, babu mai kuɗin da muka taɓa wasiƙa muka aika mana, babu shi.
Wato ana ga wannan sai lokacin za a fara ba kaddamar da neman taimako ga jama'a irin kiran nan da ake na gidauniya ba.
A'a, babu. Ba mu ba. Wannan wa'azi ne kawai muka yi da taimakon Allah kawai muke yi, amma ba mu yi wata gidauniya ba. Sai irin yadda kuka ji ɗin nan a masallaci mai wa'azi. Shikenan aka samu wannan taimako.
To, Allah shiga mata malam, yanzu za mu iya samun ko za a iya ba mu iya adadin kuɗin da ake buƙata don ganin wato za a ƙare duk wannan aikin?
To, tunda muna zato ko da yake mu yanzu zancen da ake ba za mu iya ɗorarwa ba, amma yanzu zancen da ake ai zai ci kuɗi da yawa.
A ƙiyasta saboda
Don ina zaton inda wato sai a ce zai ci wajen ƙalli, zai ji wajen kwata miliyan a yanzu. In aka buɗe sai saboda kayayyakin da yake buƙata.
saboda kayayyaki da ƙwarai ƙwarai.
Eh, kuma ya yi tsada kuma ga
Zai kuma ya canza.
Sai ma fi.
kwano ga.
Sai ma fi.
Ko ba haka ba? A taƙaice zai ci kwata miliyan. Tsakanin kwano da sili da siminti da shauransu da ma'aikata da fenti da shauransu, ko ba haka ba? Da shimfiɗa.
Ai ba shi.
Banda abin da shi baya ba.
Banda wanda ya ci baya.
Eh, wanda na baya.
Wanda dai nan gaba zai ci wajen kwata miliyan. Amma ba mu nemi taimako a waje ba, sai dai a masallaci wanda izo mu faɗakar, wanda ya gaina da niyya ko wanda ije gaya wani ya kawo nasa. Kuma ba kuɗi muka ce mutane suka kayan aiki muka ce mutum ya zo ya yi ko mu nuna mar aiki ba kuɗi muke so ba. Ko ka kawo kayan aiki ko ka zo mu nuna mar aikin da za ka yi. Mu abin da muke so ke.
Duk da haka yanzu ana son taimako ko shi kan dakata malam.
Duk da a taimako me aka yi taimako, muna son taimako fiye da yadda ake zato.
Yawwa.
Gashin mazancen kwata miliyan ko haka ba?
Wanda
Ƙwarai ƙwarai.
Eh, ka san yanzu zancen da ake wannan dan banki da ake kawo kwabo 100, ai ka ga yanzu wanda yake taimakawa yake yi, aka je aka siyo bulan nan da za a yi ci gaba da ginin nan dan jan kwanan nan da shauransu, zai ji daɗi ko ba zai ji ba?
ya samu wakili da aka ba
Su kuma waɗanda suka ba da kwabon nan aka gaya musu gafa abin da aka siya za a liƙa kowa ya shiga cikin alherin, akwai daɗi ko? Saboda annabi ya ce Ubangiji ya alƙawarin wanda duk ya gina ɗaki na ko da da shekar bene ne zan gina masa gida a aljanna ta. Kaga ba aljanna kawai yake ba, aljanna ta wato jannatin na'im kenan. To saboda haka ai kaga ya kamata mu kira ga musulmi domin kowa ya shiga cikin wannan alherin. Ko ba haka ba? Abin da kake so ga kanka in dai musulmin ne kai ka so ga yan uwanka. To amma abin mamaki akwai manyan mutane sun yi alƙawura. To amma Allah bai yadda ba. Amma muna roƙo daga Ubangiji ya taimake su, ya karfafe su, ya kwance su daga kukumin shaidan, ya ba su ikon cika alƙawarin. Dan wannan riba ta shaidan. Ko ba haka ba? Kuma mu ma muna roƙon Ubangiji ya ba mu ikon da za mu yi wani.
Malam Ibrahim, ko da kana da bayani? Ƙarin bayani ba?
Yayin da ƙari yana da
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda liman ya bayani, a gaskiya aiki na Allah sai an yi fama da shaidan. Da dama za ka ƙoƙari kai wani aiki, amma sai ka ga shaidan ya tabaibaye ka. A nan kamar yadda malam ya faɗa, bayan wannan hatta masallacin mata ma yana buƙatar wani abu, domin har yanzu an yi masa filasta, an yi kuma, amma har yanzu kwanon za a ga ba silin a ciki, ba fanka a ciki. Kamar yadda cikin ƙwaryar masallaci ake buƙatar misalin in an taru da yawa za a samu fanka da sauransu, su ma ga za su buƙaci irin wannan. To kuma abu ne in yayi yawa, kamar da ake cewa na kakan kare wancan ɗin da aka fara, har yanzu kamar yadda liman ya faɗi cewa zai ci kwata miliyan ko misali 1/3 wato miliyan, ina ganin zai ci ma miliyan gabaki ɗaya, domin an kula da nan ɗin da can za ga aiki ne ba ƙarami ba. Kuma hanyar da aka bi aikin nan da ake yi, kowa ya zo zai gani, ba wani abu ne na ce a kawo kuɗin ba. Malam kullum abin da yake cewa a kawo kayan taimako ma, ba kuɗi ake buƙata ba, wanda wannan shine yafi masalaha. Baka kawo ba misali, ballantana ka ce an abin nan, amma mafi masalaha a zo duk gabaki ɗaya da kuɗin da kayayyakin aikin a taro a ƙarasa wannan. Yanzu misali cikin sanyi ake ciki, damuna za ta zo. To muna fata wanda Allah ya sa suka alƙawarin nan, Allah ya hore musu su cika su, wanda kuma misalin saƙon bai isa gare su ba, Allah ya kai isar da saƙon gare su, su ma su yi wannan gudunmawa. Domin dai kamar yadda aka sani, daga cikin sadakoki wanda mutum ka tafi ga Allah, Allah yana baka lada, shine irin wannan abu na alkhairi. Domin ba wani abu da mutum zai sama da ya ware wani guri a bauta wa Ubangiji a cikinsa. Makaranta ce, wurin ibada ne. Saboda haka ba wata sadakatun jariya da shige irin wayannan gurare. Kuma dama mun san cewa a bayan ƙasa dai a gurin abin da Allah ya fi misalin ƙaunarsa shine masallatai. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai sani ba. A wani ne ya masa tambaya wani guri ne ya fi daraja a bayan ƙasa, amma sai ce ba a sanar da ni ba. Kaga wannan shine Annabi ya koya wa malam, in bai san wani abu ba ya ce bai sani ba. Haka Imamu Malik yayi, za a yi masa tambayoyi da ya ce bai sani. Ƙarshe mala'ika Jibril aka aiko shi, inda Allah ya fi ƙauna a bayan ƙasa su ne masallatai. Saboda haka ga masallaci a ce kuma inda Allah ya fi ƙauna a ce an masa riƙon sakai na kashi. A gaskiya wannan ya zama kamar misalin musulmi abin kunya ne tattare da su. Wurin da kuma ya zama wato wulaƙantacce nan aka runguma ga baki ɗaya. Allah ya fitar da mu daga wannan, Allah ya ganar da mu. Wanda duk yake da wani abu da zai taimaka, Allah ka hore masa wato zuciya yin, ko da da shawara ne ko da jikinsa, Allah ka hore. Wanda kuma suka kafa wannan abu su ma Allah ya saka musu da alkhairi, kuma wanda kuma suka ci gaba da su ma Allah ka hore musu, ka yaukaka zukatan zuciyarsu, ka raya bayansu. Wanda kuma suka gabata Allah kai rahama kabarinsu. Da ba su da lafiya kuma Allah ka ba su lafiya, wanda suke da ita kuma Allah ka inganta ta cikin bauta maka. Da wannan kalmomi nake cewa Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wannan abu ne al'amari dama na Allah ne. Duk wanda ya doka dama ba shi ma malam yadda yake yanzu dama ba a cikin aljihu zai sa wannan ba. Kuma mutane wanda aka roƙa har yanzu ana nan ana son taimakon nan. Don duk wanda zai ce zai buga ƙirji shi kadai zai yi wannan abu, ba zai yiwu ba. Dan babban ne masallaci, ba ƙarami ba. Kuma an faɗaɗa shi yadda ba yi zato ba. Dan shi malam lokacin ya doka yana ganin duk wanda ya zo manyan mutane sun zo sun doka alkawari. To dai shi ya ga da abu tintini an gama da shi ne. Amma Allah da ikonsa gashi nan ana tafiya dai, ana tafiya, ana nan, ana yi dai. Shi kuma bai gaji ba, kullum sai yana neman taimako wajen jama'a, kuma ya tsaya da kansa akan wannan lamari, shi ma kansa ne. Wani lokaci da kansa zai ɗauka buloci da yaransa ne da su malamin makarantar nashi, dukkansu a nan ne su ma da kansu suke. Saboda haka jama'a, abu na Allah ne kuma na annabi ne. Wannan kuma shi Allah shi kadai mai sakayya, ba mutum ba zai iya saka, malam shi ma ba zai iya sakayya ba. Saboda haka a duba wa Allah, a duba annabi, a zo a taimaka mu gama da wannan masallaci, a don ka roƙa Allah, a bauta wa Allah ne yadda yake so a ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yanzu za mu so a je masallacin mu ga irin ci gaba da aka yi da kuma irin ayyukan da ya rage wanda za a kammala.
Wani fata ya muke so mu yi ga
Ok, a to.
Ina kira da kakkausan murya Da shi wannan sabon gwamna da ya hau kan matsayinsa na gwamna Kantoma, da ya bincika game da injin na wuta da gwamnan Kano na da Kabiru Gaya ba da umarnin cewa a kawo masallacin na, wanda kuma ya ba da umarnin an sai injin ɗin nan, har yanzu ba kawo shi ba. Muna ganin wannan injin sama da faɗi ake so a yi wannan masallaci, kuma masallacin nan ɗakin Allah ne. Ba a gidajen mu za mu sa ba, kuma ba gidan liman za a sa ba, a masallaci za a sa. Lokacin da gwamna ya zo sallah a nan, lokacin NEPA sau wajen bakwai suna ɗauke mana wuta duk juma'a, amma ya tausaya mana ya ce a so wannan jiya ya so a kawo, ba a kawo shi ba. Na biyu, wannan shine juma'a ta biyu wanda muke samun matuƙar wahalar ruwa a unguwan nan. Dukkanin sai lokacin duk juma'an nan guda biyu nan ba ma samun ruwa cikakke a masallacin mu.
Sun fara huɗu yau babu wannan sun unguwa gaba ɗaya.
Masallacin da ya wuce juma'a ta wuce haka muka shiga, wannan ma haka shiga, amma muna ganin sabotajin waɗansu mutane ne ake ɗaure mana ruwa, dan maƙotanmu suna da ruwa, mu nan ba mu da shi, wanda yake kamata ya ce masallacin juma'a nan kowane lokaci ba a rasa ruwa ba. Na fata wannan kuka nan zai shiga, zai isa ga sabon kantoma. A Allah ba mu zaman lafiya.
Malam, ko da ƙarin bayani. Amin. Shi ma Allah ya bashi taimako.
Allah kuma ya taimaka masa, ya taimaki gwamnatinsa, ya riƙe masa gwamnatinsa, Allah kada fitina. Assalamu alaikum.
Ga malam ko yana da bayani.
To alhamdulillah, ko da yake wannan al'amari da aka faɗa abu ne muhimmi, muna kyakkyawar raja'i na alheri ga shi wannan kantoma, domin mun ga alama shi ma ɗan kishin ƙasar ne, alama ɗan kishin ƙasar ne, don mun zauna da shi. To saboda haka muna kyakkyawan zaton lallai zai dubi wannan al'amari da idan rahama, kuma wajibi ne a kansa duk abin da al'ummar annabi suka haɗu suka yi kuka, ya tsaya lallai ya bincike, lallai ya zage dantse a kai, kuma yi ba sani ba sabo, domin shi gyara in aka zo, to in aka ce za a yi wani duba-duba to ba zai gitu ba, sai a rufe ido kawai a gyara. Mu abin da muke so kenan, in dai an ce gyara za a yi, to a rufe ido a yi mana gyara a ƙasa da gari, kada a ce za a yi duba-duba, domin idan misalin gyara yadda yake, ai kowa ya san mace tana da daham da yari, to amma ai an san akwai ruwa akwai sabulu, me yasa in sun datti ba sa wankewa da shi? Sai su ce akai kurtu mai wanki, amma ai wuta yake haɗawa da ita wanki. To dole in za a yi gyara sai ran kowa ya ɓaci, in dai gyaran za a yi saboda Allah. To mu abin da muke so a tsaya mana gyara saboda Allah, kada a dube mu, a tsaya mana gyara yadda ya kamata.
Ko na bayana da bayani?
Ko kana da wata?
Ni ba bayani sai dai addu'a.
To abin da
Da duk yadda muka taru Allah ya biya buƙata.
Amin.
amin. Shi kuma
Wanda duk yake da niyyar taimako a masallacin nan kowane Allah ya ba shi iko.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da samun wanye da duniya lafiya da karimu Allah ya kara musu albarka cutuku masu wuyan magani Allah ka yi mana maganin su.
Amin. Amin.
Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Waninsa kuma Allah ka dakushe shi. Allah ka yi mana sutura da'ima magabatan mu Allah ji kansu. Malaman mu ilmin wa Qur'ana abokan amana binni da ƙauye Allah ji kansu Allah ya sabunta su dukkan wani mai burin ya taimaka masallacin nan Allah ya taimaka masa. Albarka annabi. Ayi salata annabi 10.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mu yi istighfari goma goma Allah ka sanar da ilmin Ubangiji ka tabbatar da sanin mu.
Amin.
Duka mai taimako a ciki Allah ka taimaka masa. Abin da Ubangiji ya alƙawari zai yi wa mai taimakon masallaci Allah ka taimaka. Allah ka taimaka mana, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka mana sutura da'im. Allah ka yi mana suturar da ba tsiya ba da albarkar nabiyar rahama. Dukkan mai taimako Allah ka taimaka masa. Salatul fati da fati. Sayyidina Muhammad al-Fati. Hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kadar ja kun da bi ila fi dukkan abin da zai nauyin jama'ar annabi Allah ya yi masa. Ya ku rasulun mun anfusikum wa zalima antum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqad Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu ala ila quraysh ila birril jadda was-sayyib falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيها أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا إنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Malam ne ko zaka bayani? Ga malam ne. Mata ko? Aya,
Nan ba.
Wannan shi ne masallacin mata ke.
Eh, to
wanda wani Malam Habibu wane ne?
Alhaji Aminu Habibu.
Ya yi filasta, ya sa wannan fitilu.
Dan da ba
Ya yi daban nan.
Alhaji Aminu Habibu ba.
Alhaji Aminu Habibu.
shi abin nan ɗin.
Shi ne wannan. Wato siminti kawai abin da ya kawo takarda 50 duk sai da dan nan sai da ikan kansa ne ya sake.
Ya saka masa.
Ga silin, ga fenti, ga abubuwan da za a yi gyara da sauransu. Eh, akwai aiki dai. Akwai jan aiki. Idan Allah ya sa Ga shimfiɗa.
Kuma shimfiɗa. Kuma shimfiɗa.
Don waɗansu mata kasan suna a ƙasa suke, kuma kasan an bambanta ce tsakanin daga can nan wajen maza da na wajen mata. Sai an je wani lokaci. Sai ya tafi gaba ga ya
Amma ainihin wajen matan ƙari ne daga baya ko? Da can baya cikin masallaci ne?
Wannan ba? Farkon masallaci? A farkon masallacin fegi ɗaya duk daga bayan muka dinga ƙari ya zama fegi shida.
Har ya zo.
Har ya zama haka. Duk da bayan. Kaga shi kuma shi ya zo ya
Bismillah. Malam mai unguwa. Da akwai gidan janareto a nan, an rushe ta gaba ɗaya. Ko malam? Ya kamata mu a nan a cikin wannan ko?
Ya kuma yana.
Ya wannan.
Wato daga ciki ne na. Sana ɗan gidan janareto ne. Wannan irin talabijin ta cikin bango na janareto na gida.
A gaskiya shi ma wanda ya fara aikin nan ya yi aiki.
Wanda ya yi Shi kaɗai ya yi.
Kaga ba za a sani ba sai yanzu. Kuma mutum da ya
Babu wani abun da wani ya zo ya taimaka masa. Shi ne
Wannan da gani shi Alhaji Ibrahim Arab shi ke ci gaba da shi.
Ga shi hada turazo ba?
Wannan shi kaɗai Alhaji Faruku na bayan shi yake nan. Shi kaɗai da duk abin da ka gani shi kaɗai ya yi. Da komai da lasifikokin da fankokin da komai shi kaɗai. Babu wani abu da wani shi kaɗai da kuma hasumomin nan ƙananan na kuma gani duk shi. To farkon fili dai wanda ya fara mana ƙari, Alhaji Haruna Mai Mai, Haruna Tahir. Shi ne da na ce za mu ƙara.
Ya zo ina bacci ma da rana a gida, ya zo ɗauke ni muka je Hattiga wajen mai filin, ya sai filin. To a nan ka san ni wani iri ne, sai ce zai raba biyu in ƙara masallaci. Ya nace to in ma baka siya ba, in ba za ka bar ba ka riƙe, kaga za a biya masallaci, akwai kwamiti za a biya. Ya ce Allah ya saka ma da alheri, na ba masallaci.
Allah.
Ya ɗauko kuɗin canjin suna ce a bayar.
Fadilla.
Haka kai ko? Take aka yi. To daga nan sai shi wato ina jin shi dai Alhaji Faruku ne dai, amma Alhaji Wada ya ba kuɗin, muka je sai wancan ɗaya ya siya aka ƙara masallacin. Ka ji eh? To daga wannan na?
Yana gidan Alhaji
A shi ne nake magana. Daga nan sai Mahmuda Garsai.
Shi ma ya taimaka.
Eh, shi ne sai fulotan nan guda biyu. Mai shi ya ce ba zai siyar ba sai dai a bashi fulotai a nan ɗin. Akwai fulotansa a can a Katange. Ya ce je yana so ya bashi su, ya bashi wannan ya ba masallaci.
Allah.
Ya bashi su suka daidaita, ya bashi waɗannan ɗin ya ba masallaci.
Ya sa ka masa.
Alhaji Mahmuda, amin, Allah ji kansa.
Amin.
Kasan duk wanda yi abu kamata yi a yanzu ne a faɗa domin mutane ma su ce Allah ya ji kan rai.
Haka ne, haka ne, haka ne,
Saboda irin wannan aikin alheri kamata yi a bayyana.
haka ne, haka ne.
Ko haka ba? Ko kuma akwai gidan mai gari nan wanda shi ma ya zama masallaci.
Na.
Shi ma Alhaji Faruku shi ya bani kuɗin cash. Ya bani ce je in biya, da nuna masa ga gidan da za a sai ya kaza kaza shi ne. Ya ce da lokaci kaza sai a yi.
To da wannan masallacin asalin masallaci ne ko fili ne da daga baya ne aka zo?
Masallaci kuloti ne guda ɗaya gina masallacin.
Haka ne.
To daga baya ne saboda ya riga ya zama jami'i, saboda jama'a sun amsa, Allah ya karɓar abin ya burin ƙasa, to yake kaɗan yake kaɗan aka ta ƙanƙara.
Allah.
To ka je da
Fuloti shida ne yanzu haka.
eh, kowanne 70 50, kowanne fuloti shida ne.
A harabar. Allah.
To ka je da masallacin. Wannan shine abin da ya ke kenan. Har can gidan da nake gidan masallaci ne.
Allah.
Ni kaina ni nace masallacin ya mallaki wajen domin ni ne yau ba ni ne gobe ba.
Allah.
Ko haka ba?
Haka ne gata.
Gaskiya.
Ka ji irin yadda tsarin.
Ba shakka.
Haka ne gata. Haka ne.
A zagaya baya kuma.
Okay.
Wajen hasuma ya ba.
Nan ne za
Na shi ne ɗaukar wanda aka gyara su.
eh
Ta sa min hanci.
wannan famfunan su ne wanda
An gashi ba ruwan kuma ba an kwana nawa.
Gafara da Allah na zagaya.
Kuma yanzu kwana nawa ba ruwan.
A ba ku ba tun da babu ruwa yaushe mutum murɗa ma ba zai abin nan.
Eh, gaba ki ɗaya ba yanzu ba da dare ba da rana gaba ki ɗaya.
Ba ruwa.
Eh, ba ruwa sam.
Wannan rashin ruwan ya yi sati nawa?
Sati 2.
Sati biyu kenan, kwana 14.
Sati 2 kenan ruwan baya zuwa. Kwana 14.
Kuma ga rijiya can,
Yau.
Shi makota an ce
ba mu san abin da za mu yi kuma akan maganar rijiyar can ba.
An yi rijiya.
Wani bawan Allah ne zai haƙa mana rijiya. Akwai waɗanda suke sun tsaya ko daman can su ne mana hidima a masallacin nan. Akwai su mutum biyu a nan kuma. Akwai Alhaji Muhammadu Amaryawa. Tun daman can ba kowa ya tambaya duk abin da ya shafi fitila ya kan buɗe ya samu. Akwai Alhaji Sale ɗan Gero, tun daman can ba kowa duk abin da ya shafi famfon nan shi kan zo gyara. Ko ba ba? Shi kuma wannan tun daman can tabarmi in babu shi ke siwa ya kawo. Ko ba ba? Ya kamata su ma wannan a faɗe su. Ko ba ba?
Insha Allah. Insha Allah.
Ka san ba wai na yanzu ba ne, daman aikin su ne kuma a yanzu ma yi su. Yanzu wannan ayyukan ma da su a ciki.
Allah.
Suna daga cikin waɗanda suka tsaya suke wannan ayyuka. Ko ba haka ba?
Eh, to. Sai mu je waje mu fita, ka ɗau harabar shi kenan mu tafi. Shi yana son zai je ofis.
To,
Dan ya tafi labarin da za a ɗan sa yau. An yamma ɗin nan. Shi abin nan ne.
ko da da kyakkyawar shawara ne muna mutum. Abin da za mu ci, Allah ya saka. Shi kuma wannan bawan Allah da ya tsaya ya sadaukar da kansa da dukiyarsa, bai duba duba ba, ya zungura mana hasumiyan nan, Allah ya ɗaukaka shi don alfarma. Kuma yadda ya ɗaukaka lamarin da sautin yake zuwa, kuma Allah ya ɗaukaka shi sunansa inda duk ba a zato a duniya, Allah ya kai shi dan alfarma. Kuma Allah ya ɗaukaka arzikinsa fiye da yadda yake zato. Allah ya sanya masa albarka a dukiyar zuri'ar da Allah ya bashi, Allah ya musu albarka, Allah ya arzuta su, Allah ya faɗaɗa arzikinsa, Allah ya yalwata arzikinsa, Allah ya inganta imaninsa, da dukkan wanda ya taimaka ko da da kwabo ne, Allah ya biya muradinsa, kuma Allah ya tukuici da rahama. Da dukkan waɗanda suka assasa
Sannan wajen aikin nan nasa Allah ya sa shi ne shi zai zama abun nan.
Allah da duka dai waɗannan muna nan muna yi, ko ba haka ba, da dukkan wanda ya taimaka, hatta ku ɗin nan da ku zo ku mutanen
Eh, shi ne.
CTV.
ma'aikata CTV, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya jibinci lamarin mu duka, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya amintar da mu, da mu da ku baki ɗaya, Allah ya amintar da mu, Allah ya biya bukatun da dukkan wanda isa gaba zuwa taimaka addinin musulunci, Allah ya taimake shi. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya da kyakkyawar niyya, Allah ya biya muradin. Bismillah.
Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa Alhaji Allah ya sa
Malam Mansur, daga nan mu yi sallama da
Ina gida. Daga na ku sallama da shi.
ina?
Bayan na ba
Malam, to Allah ya taimaka. Lan daura. Allah ya taimaka. Malam, Allah. Na yi sai mu haɗu.
Na yi magana da a nan masallaci da har an shiga an saka bulo, an fara noma, amma na yi magana an na rubuta takarda na aika gwamnati, na aika ministan, amma ministan kwanan nan sun aiko da sabiya ya zo ya kewaye da mala'iku ko an aune, sun ce in Allah da za a zo a yi masa certificate a za a kada shi, amma ku daɗa zunguro mana, ko ba ka ba, ko ba ka ba?
Kuma dai abin da muke so, insha Allah an gama, an gama.
Eh, eh, ka ga rijiyar kuma ga wacce haka, ka ga wacce kuka zo a nan muka sa aka fara haka aka ce kuma ga ta nan sun gani ne ita ban ba.
Wannan aiki yanzu ka yi naka saura nasu.
Mu za mu gafara.
To Allah ya saka, Allah ya kiyaye, Allah ya
Amin amin.
Za a je wajen rijiyar ne?
kiyaye. A ai shi
Nan da ba komai ai, za mu yi magana.
Malam, to Allah ya kiyaye. Allah ya taimaka mana dukkan mu.
Gafara.
na ji wani ɗan Ingilishi da na ji wani Ingilishi da kawa Alhaji Kasim kaɗan, ina ji kaɗan kaɗan, ko haka ba?
Eh. Sai dama ba kai ka dame mu. Ba ka
Ya kai?
Ku gama da ni.
Ya kai? Ya wani eh ashe ka ji ashe.
eh dama ya dame mu ba? Ba ce ba uku ma sai mu ba.
Ingilishi.
Eh?
Ashe ka je kai kallahu.
Ko kuma na ji abin da kuka ce.
Eh. Eh. Ai da muna ina abin nan.
Ba sa mai
Ina ji, ina ji, madalla, madalla.
Ya je gida ne? Salamu alaikum.
Da ban kun leƙa kan baya nan ko? Salamu alaikum. Ina gajiya,
Yo, liman mu ya riƙe mu.
ai gwanda yawwa, to Allah ya saka, Allah ya saka.
Ya gajiya.
Madalla, mun gode ƙwarai. To shikenan.
Muna so mu je wajen rijiyar nan.
A ya kamata.
Ina jin ɗan Ingilishi, ai wato mayarwa ne wani abun ba zan iya ba, amma nakan ɗan ɗauki ɗai haka.
Eh.
Amma ya kamata tunda ana sha'awa ana so ba za a hana ka.
Eh?
Sai a baka.
Saboda wahalar ruwa in ka an ɗauki famfon nan babu ruwan da za a yi alwala. Sai yana so a nuna masa inda za a gina rijiya. Sai na zo, ka san kowane mutum da haƙƙin ne kiran mai unguwa, ko haka ba? Da tijan nan da tijan nake nuna inda za a haƙa ko? Suka zo suka nuna nan. Aka zo aka nuna musu, ko ba haka ba? Suka fara haƙa. Shi mai haƙan sai ciwon hannu ma ya kama. To bai zo ba, sai shi kansula ya zo ce da ni ai za mu haƙa muku wajen nan, akwai shi mu haƙa. Ko haka ba? Za mu sa muku menene burtsatse, inji za mu sa muku. To ga shi an haƙa ba injin ba.
Banda yanzu wannan rijiyar naku inda ake samun ruwa.
Masallaci ko kuwa kowa sai dai
Muna da ta masallaci. Wannan ta cikin masallaci daban, wannan kuma ai kaga da ma
Kuma ka san yawan ɗaukar ruwan nan shi ne.
kuma mutanen
Yawan ɗaukar ruwan da ake yi.
Shi ne fa. Yanzu dai ana kiran dai ko gwamnati ko kuma duk wani wanda zai iya ɗaukar nauyin wato yi mata.
Ko kuma su sake, ko da ba su mana tuƙa-tuƙa ba, su sake ɗaure mana ita, su ɗaga mana kamar yadda take ɗin nan suka ɗaure ta, suka sa manyan abu suka ɗaure, sai su sa mata kyaure a sa guga a dinga ɗiba. Mu abin da muke nema kenan. Ko a gaba yi hana hayi dinga shirme a getta mana ita daga ciki a ɗauro, ko a gaba sai a sa abin nan a dinga ɗiba kawai.
Abin da na ganga ba irin nasu na aikin da na
Eh.
Na kankare in suka kankare sai su matse.
Dawo da murfin nan. Daga daga.
Allah baka biya ba.
Akwai wani wanda nake jira ko ya zo bai zo ba, Allah ya lau. Ya zo. Ya zo? Allah. Sunusi? Dan gidan ka shiga sai
Ba ne da Allah.
Ka je ka je. Alo, a. Za ga abin da kuka binne. Santa.
A to ni dai ƙarshe nake ko?
Yanzu daga can ai kana ciki.
Me wai?
Kana da koma.
Eh? A to.
Ka sha ba.
Ai wannan fa wanda yake wajen mota haka masa ne.
A to. To bari bayyana ka. Bari gafara da yaro. Alhaji Umaru mai kaji kenan.
Ka ce wawa dai.
Wawa Alhaji Ibrahim kenan. Alhaji Umaru mai kaji.
Yawwa.
Wawa mai kaji Alhaji Umaru, eh?
Sai ka ce su ga ruje su tashi a shirin su.
Ai ba haka da dinga ba da dinga.
Ina ruwan kantoma. Na ga suna hiran ban dariya.
Wannan ku shi ne malamin sarkin gida. Sarkin gida kenan wannan.
Shirin da kuke na ban dariya.
Hmm?
Kuma yana da
Ai Allah kun daɗe.
Ga babban direba.
Ya Alhaji Dairu. Liman ya
Me zuwa Lagos ya dawo a ranar. Eh, me zuwa Lagos ya dawo a ranar.
An ba da akwai abinci ka tsallake yana ka gashi.
Eh? Wa. Umaru, ana bai da shi.
Kada kallon muku.